Alhamdulillah jama'a, mun tabbatar da cewa abubuwa da yawa sun faru daga jiya da daddare zuwa har zuwa safiyan dare kenan. A daidai lokacin da Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare har a ƙasa biyu, kuma ta yi babbar ɓanna, mummunan ɓanna. Amma da yawa mutane ba san dalilin da ya sa aka kai wannan hare-haren ba. Dalilin da ya sa Jamhuriyar Musulunci ta kai wannan hare-haren, wanda su ma ba su taɓa tunanin cewa a tunaninsu a irin wannan mai da martanin Jamhuriyar Musulunci za ta ɗauki wannan matakin ba. Ba su taɓa tunanin cewa a irin abin da suka yi wa Jamhuriyar Musulunci, idan ta tashi mai da martani za ta nemi jiragen su ne ko kuma dai ta je ta haru wasu abubuwan. Amma wallahi sai ta ƙi yadda, duk da akwai jiragen, duk da jiragen sun matsa, wasu ma sun bar yankin, kuma duk da Iran za ta iya haran jirgin da ya kai wa Iran hari har ya bar mata da jirgin ta guda ɗaya, za ta iya kai wannan harin. Amma wallahi al'azim Iran bata saurari jiragen ba, duk da ta ragargaza su kwanakin baya, bata saurari jiragen ba, sai ta yi musu abin da take gaya musu cewa idan kuka yi mana hari ko mun kankanta shi, za mu ɗauki matakin da sai ya ba ku mamaki, za mu girgiza ku, za mu nuna muku cewa ba irin mu ba ne wanda za kuna neman sulhu da mu kuma kuna kai mana hari, kuma za mu nuna muku cewa mu ƙasa ce masu gwamnati mai kuma shugaban ƙasa kuma mai izza mai iko, ba irin ƙasashen da kuka je kuka tauye su ba, kuka hana su sakat, wato kamar irin Gaza da kuma Lebanon, irin wato irin hare-haren Lebanon da Gaza, wanda sai an je an zauna sulhu sannan je su tsokalo nan su tsokalo nan. To jiya Jamhuriyar Musulunci ta musu dukan da a yanzu haka ba a san irin iyakar ɓannar da suka yi musu ba. Ƙasa ta farko, Jamhuriyar Musulunci ta kai hare-hare a airport ɗin ƙasar Kuwait, kuma ta yi ɓanna sosai, ta lalata makamai, ta lalata duk wani abubuwan kariya da ƙasar Kuwait take ji da shi. Sannan ta kai hare-hare a ina? A barrack ɗin sansanonin sojin America, wanda har yanzu ba a fito an faɗi a diddigar irin ɓannar da aka yi ba. Jamhuriyar Musulunci bata tsaya a Kuwait kaɗai ba, ta ƙara kaiwa kuma Bahrain nan ma. Sannan nan ma ta daki Bahrain sosai fiye da ake tunani, ta yi ɓanna sosai. Wato wannan hare-haren sai tabbatar musu da cewa ba fa irin mu ne za ku mana tsokala ɗaya ko kuma ku ɗan taɓa jirgin mu wai mu je mu taɓa jirgin ku shikenan ba. A mu ba mu iya wannan ba. Idan za ku fito mu da kuɗin, ku fito mu da ku, mu nuna muku cewa da gaske faɗan muke so, kuma mu nuna muku da gaske yaƙin muke so. Idan zaman lafiya kuke so, to ku zo mu zauna a yi zaman lafiya. To jiya suka tabbatar da wannan yaran. Yanzu abin sun rasa yadda za su yi, sun rasa yadda za su yi. Kuma sannan Iran ɗin ta ƙara jaddada musu cewa ko ƙara kwatanta hare-haren da haran da kuka yi mana, hare-haren jiya fa ba fa hare-hare ne aka kai ƙasar Iran ba, ba fa hare-hare ne aka kai ƙasar Iran ba ko kuma wani sansani nata, a'a, jirgin Iran ne na mai, na dakon mai sai kai masa hari. To dalilin wannan jirgin ne, a ƙa'ida a yanda suka san Iran da zai daidai ta hari jiragen ƙasar America ko kuma ta hari jiragen ko kuma dai ta hari wani gurin da ba ƙasa ba. To da ta fi su tsiya, ta nuna musu cewa idan kuka mana kan kara za mu kan itace ne, kan itacen da sai kun yi mamaki da shi. Shine ta kai wannan hare-haren na Bahrain, wanda ta lalata barrack, ta lalata gurare da dama, kuma ta samu nasara sosai, kuma ta ƙara tsoratar da wa'annan munafukan ƙasashen da ake ƙoƙari a haɗa kai wajen yaƙata. Wannan shine hukunci. Duk lokacin da ka gane maƙiyinka kuma ka gane munafikinka, to idan ka tashi duka, ka fara dukan munafikin da yake so a ga bayanka domin maƙiyinka ya tsorata. To yanzu gashi nan maganar ma wai a zauna sulhu ko kuma a zauna ya riga ya ƙare. Yanzu Jamhuriyar Musulunci a shirye take, a zaune take, hari ko da na dungur ne ya fada ƙasarta, to yanzu za ku iya ganin wasu mugayen hare-hare daga Jamhuriyar Musulunci, ba ma akan Bahrain ko Kuwait kaɗai ba, akan ƙasashen da duk za a yi yunƙuri a haɗa kai da su wajen yaƙar su. To yanzu abin ya tayar musu da hankali, sun rasa ina za su kama. Irin wannan yaren Jamhuriyar Musulunci a ƙasar America take tsoro. Irin wannan yaron kuma yanzu an kai fagen, yanzu ba maganar tsoro, ba kakkautawa, kawai ku fito mu da ku idan kuna buƙata, in ko ba ku buƙata to ku tsaya. Wannan shine, kuma komai zai iya faruwa, kuma tana nan a shirye, ta ƙara shiri fiye da na da. A yanzu nan a cikin daren nan za ku iya je an ce yaƙi ya riga ya barke ma gabaki ɗaya, kuma abin da suke gudu kenan. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gaba ɗaya. Wato jama'a, zaman da aka ce za a yi a Majalisar Ɗinkin Duniya akan abin da ya faru da ƙasar Lebanon, akan hare-haren shirin da ƙasar Amerika ta ƙasar mamaya take yi da kai kuma kai wasu mugayen hare-hare a ƙasar Lebanon, wanda aka dakatar da shi, aka ce za a zauna a Majalisar Ɗinkin Duniya, to gashi an zauna. Wannan da kuke gani wanda ya riƙe ƙaramin drum ɗin nan shine wakilin ƙasar mamaya, wakilin ƙasar mamaya ne. Abin mamaki, idan kuka ji maganganun da yake faɗa, abin sai baka dariya. Na tabbatar da cewa dai a duniya a shekarun baya ko kuma a 'yan kwanakin baya, ba wa'anda aka san aka tabbatar da cewa sun kware wajen assassinating na haran mutum da.
Da kuma kai hare-hare wanda suke so su kashe ko kuma wanda suke so su ga damar kashewa, ko a gida ko a gurin aiki. In dai assassinating ɗin mutum ne, a shekarun baya babu wanda ya kai ƙasar mamaya. Amma cikin ikon Allah yanzu gashi a Majalisar Ɗinkin Duniya suna ɗaga wannan drone ɗin. Drone ɗin nan dai da ya hana su bacci, ya hana su sakewa, wanda yake tafiya da ɗaruruwan sojojinsu da kuma kumandodinsu. Yanzu da kansu suka fito suka ce a yanzu ba su da wata rariya da wata makama da wani abubuwan da suka tabbatar da cewa zai kawo musu tarnaki ko kuma ce zai kare su daga hare-haren da dakarun Mai Nasara suke musu na Labanan kenan, inda ya fito ya ce musamman wannan drone ɗin, yake cewa wai dole ne mu fito mu kare kanmu saboda irin hare-haren da dakarun Mai Nasara suke yi musu. Kuma abin takaici, hare-haren fa, idan aka ce magana hare-hare, su ne fa suke kai hare-hare da jirage irin F-35, F-15, su kai wani guri ma talakawa ne a ciki, beni ɗaya ma ya kashe mutum 200, 300, 400 a lokaci ɗaya. Amma cikin ikon Allah da kuma assassinating ɗin duk wanda suka ga dama a shekarun baya, to fa yanzu abin ya canja. Bayan kai manya-manyan hare-hare da ake yi musu a wannan ƙaramin jirgin da yake ɗagawa, yake cewa har ma yana kira ga duniya cewa ta kawo musu ɗauki wajen yadda za a yi a dakatar da dakarun Mai Nasara, saboda sun rasa yadda za su yi. To yanzu shine bayan hare-haren da ake kai musu da hana su shiga wasu yankuna a kudancin Lebanon da ake musu, to yanzu shi kanshi ƙasar mamaya ɗin ba ta da garanti, ba ta da manya-manyan ƙasar da kuma manya-manyan garuruwan fa. A yanzu sai sun zaɓi wanda suke so su kashe a cikin kumandodi ko kuma a cikin 'yan siyasar ƙasar ko kuma a cikin dai wanda suke so, yanda ƙasar mamaya take musu a kudancin Lebanon, su kashe wannan, su yi assassinating din wannan. To tunda dakarun Mai Nasara suka samu wannan drone ɗin fa, su ma suna kai manya-manyan hare-hare ne da kuma zaɓen wanda suke so su kashe su kashe. Amma kun san abin da zai baku mamaki? Wannan drone ɗin ba iya attack kaɗai yake yi ba. Bayan tafiya, bayan tura shi da suka yi fa, kuma yana ɗauko musu bayanan sirri, yana ɗauko musu bayanan sirri da duk inda ya biya wuce, da kuma duk inda ya hanga, da kuma duk irin sararin samaniyar da ya biya wuce. To wannan gurin yana zuƙo musu gurare gurare da kuma guraren gwamnati da kuma ma'aikata na gwamnati da kuma guraren da suke so su kai hari. Wani lokaci sun kai shi, wato sun jefi tsuntsu biyu ne da dungur ɗaya. Na farko sun tura inda suke so su kai hari, sun tura, sannan kuma ya zuƙo musu da duk abin da suke so su yi assassinating ɗin shi ko kuma su kai hari a daidai lokacin da ya tafi. To shine yanzu babbar matsalar su, babbar tashin hankalin su shine yau suke fitowa suna cewa a kawo musu yanda za su yi su dakatar da wannan abin. Duk cikin hare-hare suna iya kare komai, duk wani hare-hare suna ganin cewa za su iya kare shi, amma wannan shi kaɗai yanzu sun rasa yadda za su yi da shi. Gashi nan yayi magana sama da wajen minti 20, minti 20 ya kai a Majalisar Ɗinkin Duniya yana kawo wannan hare-haren, yana kawo irin illar da wannan jiragen suke masa, amma abin ya gagara. Abun mamaki, haka aka tashi babu wani achieving da aka yi, sai dai da cewa ba za mu tsaya ba, za mu ci gaba da kai hare-hare. Ina wani ci gaba da kai hare-hare za ku yi bayan an riga an ci ƙarfin ku? Duk abin da kuke gadara da shi an riga an gama da shi. Idan makaman ne yanzu, Iron Dome ɗinsu da abubuwan kariyansu yana tsaye ya zama fanko, ya zama fanko, babu abin da yake gani. Kuma gashi dakarun Mai Nasara za su iya tada jirage 100, 150 a rana ɗaya. Sun rasa yadda za su yi. Yanzu ba maganar wai su yi mamaya a kudancin Labanan ko arewacin Labanan ake ba, ma ƙoƙari suke su kori dukkan wasu gurare wanda suka zama bakin boda da ƙasar Labanan da ƙasar mamaya, ƙoƙarin koran suke yi gabaki ɗaya. To yanzu dai an je an yi an dakata, kuma sannan sun yi niyyar su je su ƙwace ƙasar saboda zunzurutun masifar da suke ciki da masifar da illar da suke ciki na wannan drone ɗin. Sun yi niyyar su je su yi wani gagarumin hare-hare da kuma gagarumin yadda za su tarwatsa gwamnatin Lebanon gabaki ɗaya, domin da kuma yunkurin su shiga da ƙarfin su da haɗin gwiwa da suka samu daga ƙasar America da ƙasashen da suke ɗaure musu gindi wajen yadda za su yi su yi rubdugu gabaki ɗaya. Kuma ƙasar Iran ta ce ba a isa ba, idan kuma aka ce za a yi wannan, to mu ma za mu kai hare-hare. Dole suka dakata. Wallahi lokacin su ne riga yi, sai dai a ci gaba da addu'a. Babu abin da za su iya, haka za su yi. Kuma yanzu gashi nan abu ana nan ana jira. Yanzu haka magana nake muku, jira suke yi su kai harin, su kai harin su gwada, kuma Jamhuriyar Musulunci ta kai harin, musamman irin abin da ta yi musu jiya. To Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su gabaki.
طيب، ما شاء الله، كمان في هدية ومعجبين، ها؟ تعالي تفضل، يلا اطلعي لهم المسرح، يلا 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 يلا، سمعوا تحية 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 تحية.
To alhamdulillah jama'a, ba zan cika ku da surutu ba. Na tabbatar da kun ga bidiyon da Na saka muku, wanda wani abin alfahari ne da kuma abin farin ciki da ya samu abokinmu kuma ɗan uwanmu, wato Abu Sha'ab Zol kenan, wanda ina ganin tun da ake sa gasa a nan ƙasashen, musamman dai an sa gasa, to zai wahala kaga wani ba Afirka ko kuma in ce baƙin mutum ya ci wannan gasar, musamman a nan ƙasar Saudiya. To cikin ikon Allah, a cikin gasar da aka sa a karo na farko, a farkon fari, wanda an ebi shekara da shekaru ana yi, mafi akasari Larabawa ne 'yan ƙasa suke cin wannan zaɓen da wannan gasar da ake sawa. To cikin ikon Allah, a wannan karan Allah ya ɗaukaka darajar abokinmu kuma wato Abu Sha'ab Zol kenan, wanda ya lashe wannan gasar da shine mutum na farko ɗan Afirka, wanda kuma baƙi Bahaushe namu, Bahaushe ɗan Afirka, wanda abin alfahari ne ga mazauna Afirka ga baki ɗaya a ƙasashen Saudiya, wanda shine ya zo mutum na farko wanda ya ci wannan gasar. Wato wannan gasar dai gasa ce ta kuɗaɗe masu ɗimbin yawa wanda aka saka, wanda duk shekara ana yin ta, kuma a duk shekarar nan idan aka yi ta za a tabbatar da cewa mafi akasarin da su suke ci, Larabawan. Amma da yake Allah ya sa da jajircewarku da kuma comment da sharing da duet ɗin bidiyon da kuka yi ta yi, cikin ikon Allah a karan farko dai namu ya ci wannan gasar. To ya kamata mu fito mu nuna farin cikin mu da kuma jin daɗi da ƙauna, wanda za a iya cewa ba wai akan saboda shi ne ya ci ba, a'a, wanda za a iya cewa baƙi na farko wanda ya fara cin wannan gasar, kuma ɗan Bahaushe, ɗan Afirka, baƙi na farko, wato za a iya cewa Muhammad Zol ne. To cikin ikon Allah muna taya shi murna, kuma muna taya 'yan uwansa murna, da kuma ku makalla, wanda za a iya cewa wannan ba wai izzarsa bace ko kuma wani dagewa irin tasa, a'a, ku ne kuka kai sa wannan matsayin, masoyansa, da yanda kuke duet ɗin bidiyon sa, da kuma yanda kuke sharing ɗin bidiyon sa, da kuma yanda kuke liking, kuke comment. Cikin ikon Allah, a cikin sama da mutum za a iya cewa 100 ko kuma 1000, wanda Allah ya sa da rabansa kuma da ku a ciki, aka jajirce aka kai ga wannan fagen. Zol ya ci maƙudan kuɗaɗe a hannun Larabawa, kuma sannan da karramawa da aka yi masa. Kuna ganin yadda aka gayyaci mutane, aka gayyaci kowa da kowa, aka zo, kowa yake nuna farin cikinsa, da wanda aka haifa a ƙasan baƙaƙe, da kuma waɗanda suke baƙi, da kuma iri-irin mu waɗanda muka zo 'yan Najeriya da ma 'yan Nijar da 'yan Ghana da duk wani ɗan Afirka ya halarci wannan gurin da nuna farin ciki ma Zol da ya zama baƙi na farko, wato ɗan Afirka na farko wanda ya lasa wannan gasar. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ƙara daraja, ya ƙara kima, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka murya da daraja ga baki ɗayan mu da ku da kuma da tare da 'yan kallon ga baki ɗaya. Kuma muna taya ka murna, Mabruk, muna taya ka murna sosai da sosai. Muhammad Zol kenan, Allah ya ƙara.